Don gabatar da karatun littafin mai albarka Muwatta Malik. A yau muna 7 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda yake yayi daidai da 2 ga watan 11, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam 2022. Fatan mu Allah mana jagoranci. Muna cikin kitabul jihad insha Allah, haka ne ko? Za mu tashi babu wanda zai mana magana dangane da abin da ya shafi gululi. Gulul shine cin zali. Shi kuma ba sai ɓangaren yaƙi ba, cin zali dukkan shi kowane ana iya kiran shi gululi.
Wannan babu ne za mu tsaya, babu da kasan da khairi fil gazawi.
Kaili. Babu kasam.
Kasan da khairi fil gazawi.
To.
Shi ne za ta tashi.
To shi ke to.
Na'am.
To ashe mun yi abin na babu na za mu tashi ba shi ba ne na faɗa, babu na kasami lil khairi fil gazawi.
Na'am.
Shi ne za mu tashi. To Allah mai jagoranci. Abin da za mu sha hankulan mu kaɗan shine dangane da abin da ya shafi magana kan abin da ake cewa bid'a a cikin addini, wanda wannan zance ne mai sassarƙiya da yawa, tantancewar mas'ala ta bid'a da sunna a cikin addini da kuma abin da ya shafi al'amura. Zance ne wanda ba gani ba almajiri ga malamai ma zance ne mai wahalar fahimtuwa. Wanda ba almajiri ba ko ɗalibin ilimi, idan aka mai ma zance dangane da abin da ya shafi matsala ta fanfancewa ko tantancewa tsakanin bid'a da sunna da abin da bid'a da sunna ba ta shiga ciki, to sai mai ajiye hankali zai iya fahimtuwar abin, domin abu ne wanda yake akwai wahalar ganewa ƙwarai da gaske. To amma ala ayi halin, idan muka ba abin sama-sama hanya mafi sauƙi, in muka abin sama-sama ba a yi ba abin da zurfi ƙwarai da gaske, in aka yi abin a sama-sama sai mu ga duk abin da yake lamari ne na rayuwa na duniya. Tun zamanin Annabi akwai hadisai, in muka ɗauko hadisi kwara ɗaya wanda zai iya nuna mana duk abin da yake mu'amala ko aiki ko wani abu, wannan bid'a ba ta shiga kan shi. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya tarra mutanen Madina. Mutanen Madina sai su je su yanko kilili, sai su zo su ɗorawa da bino. Suka ce idan suka yi haka to da bino ya yi iya. Da zarar sai ya kafa dole sai ba da iya iya mai kyau irin yadda suke so. Da Annabi ya zo sai ya ce musu, kai, wannan me ne? Suka ce ai kilili ne muke buga shi, kai ku bari. Sai Annabi hana su. To da aka yi shekara ɗaya da bino bai ba iya sosai. Na biyu da bino sai ya kai ya kasa da na uku sai ya zama to da bino bisa samuwa. Sai Annabi ya ce, wanda yake faruwa? Bari duk babu da bino. Suka ce ai abun nan ne da muke da hana mu buga kilin nan. Sai Annabi ya ce musu, antum alamuna bi umuri dunyakum kifa. Sai ya ce a lamarin duniya, in dai al'amarin duniya ne, kun fi ni sanin kayan ku na duniya, ku je ku aikata.
Na'am.
To kaga al'amarin wato rayuwa na duniya, shi maganar bid'a ko sunna ba ta shiga ciki, domin faɗin manzala da ya ce musu antum a'lamuna, inda addini ne ai ko mala'ika Annabi ya ce ba ya shi sani, ko mala'ika Annabi ya ce ba kafin sanin addini. Amma kaga sai ya ce musu antum a'lamuna bi umur dunyakum if'al. A inda lamarin duniya ne kun fi ni ilimi, ku je ku aikata kayan ku. Da suka je suka yi kilili wannan shekarar, sai aka samu da bidiyo kata kata yayi aka kaga abin wato karari karara. To in muka dibi waɗansu ayoyi kaɗan daga cikin Alƙur'ani, kamar kaga Annabi ya ce wa ma atakum rasulu, Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce musu duk abin da manzon ku ya zo muku da shi ku amshe shi.
Duk abin da ya hana ku, ku hannu. To kaga cikin nan zaka iya fahimta addini ake magana. Abin da annabi ya zo da shi na addini, tun da ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da annabin ku ya zo muku da shi, sannan kuma abin da annabin ku ya hana ku da shi, wanda ya zo muku ya ce ku amsa, wanda ya hana ku ku hannu. Sai ka iya fahimtar magana addini ake. Sannan kuma wani wuri sai ya ce wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sai Allah ya ce wa man yushaqir rasula, duk wanda ya saba wannan babban manzo, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shirya ya bayyana a gare shi karara, ga abin da annabi zo ya bayani. Sannan kuma ko da ba za ka iya ganiya, waɗansu malamai sun yi bayani sun ce wannan abun annabi zo da shi, ko kuma kai da kanka ka karanta ka gane wannan abun annabi ne ya zo da shi. In ma a karanta ba a ganar da kai, in ma kai da kanka karanta ka gane eh abun nan annabi ne ya zo da shi, to wannan abun dole ne ka ɗauke shi ka aiki da shi. Idan ka ƙi, baka da wani hanzari a wajen Allah. In dai annabi ya yi bayani akan abu, kai ka karanta ka gane, ko kuma larabcinka bai kai ba za ka iya karanta ka gane, amma wani sai ya karanta ba sai ya maido ma shi a Hausa ko a Hullanci ko a Zabarmanci ko a Ingilishi ko a Faransai, sai ka gane abin nan shine annabi zo da shi, to wanda ya zama wajibi ka ɗauka. Haka nan kuma abin da ya hana, ya ce a kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, to wannan gurin wajibi ne wani abin ka hannu, ko ka gane ko ban gane ba. Mutukar an ce ba eh ga dalilai, annabi ya ce abin nan haramun ne ka aikata shi. Sannan sai Allah ya zo da ƙarshen rayuwar manzo Allah, sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da annabi ya zo kaura, sai Allah ya zo mai da aya, ya ce al-yawma.